Tashar Kundin Shahara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وكل من تبع طريقته إلى يوم الدين. A shugaba Muhammadu Buhari, ina fatar za ka samu duba wannan bidiyo da za mu aika maka, kuma muna fatan zai same ka cikin ƙoshin lafiya. Sunana Shehu Usman Adamu, wanda ka fi sani da Ɗan Fulani na Soba. Kuma Allah ya sani, lokacin da ne majalisar dokoki, muna cikin yaranka da muka bi ka, wanda bayan ka ci zaɓe kai mana alkawarin cewa duk abin da muka je na faruwa a Najeriya mu sanar da kai, saboda mun fi ka kusa da jama'a. Magana na tsakani da Allah, mun yi ta yunkurin yadda za mu riƙa sanar da kai al'amura, to amma saboda yawan ayyuka da ke gabanka ba mu cika damuwa da dole sai mun matsa mun ganka ba. Shekarar 2017, wato 2017 November, na shigo Villa kuma mun zauna mun yi magana da kai, har na nemi izinin cewa dukkan mu 'yan majalisar dokokin jihar Kaduna da muka yi aiki a lokacin zaɓen muka yi majalisar CPC, muna da buƙatar ganin ka. Aka ce mu rubuta, muka rubuta, hakan bai samu ba. To a bisa alƙawarin da muka yi maka na cewa za mu gaya maka gaskiya, to za mu gaya maka gaskiya, kuma ni zan gaya maka gaskiya, kuma zan gaya maka tsakanina da Allah. A jama'ar arewacin Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari, sun zaɓe ka kuma suna son ka, kuma wannan ba sai wani ya gaya maka ba, kai ma ka sani. To amma magana na tsakani da Allah, a wannan gwamnatin naka arewa tana da matsala, tana kuma cikin matsaloli. Idan ka kalli ayyukan ci gaba da aka yi a Najeriya, kusan an yi su a wurare daban-daban a cikin Najeriya. To amma na arewacin Najeriya, magana na gaskiya, shugaba Buhari, ba a yi su yadda ya kamata ba. Muna da hanyoyi waɗanda ka ba da gyaran su a Najeriya, na wasu ɓangarorin ƙasar nan an gama ko an kusa gamawa, amma na arewacin Najeriya, musamman wanda mu muke gani da idonmu, to ba a yin komai a kansu. Kuma a yadda aikin yake tafiya, magana na tsakani da Allah, har sai ka sauka a mulki ba a gama hanyar da ta tashi daga Kano ta tafi Abuja ba. Domin a yadda aikin yake yanzu, za ka ga an taɓa nan, an cakwala nan, an taɓa nan, an lalata nan, kuma har sai ya kai ma 2023 ba a gama wannan aiki ba, wanda mu kuma ba abin da muke fata kenan ba. Hanyar da aka ce a mayar da ita dual daga Katsina ta tafi a Kano, ba a yi komai a kanta ba. Hanyoyinmu gaba ɗaya da ka sani suna nan a yadda suke a lalace, in banda ma abin da ya ƙara lalacewa. Idan ka ɗauki maganan sufurin nan, maganan titin jirgin ƙasa, mun yadda ka sami Kano a Abuja zuwa Kaduna ka ƙarasa. Yanzu an ta san makarasa Lagos zuwa Ibadan, amma ba a ce komai akan maganan titin jirgin da ya tashi daga Kano ya zo Abuja ba, wanda shi ne ya kamata ya haɗe Kano ta zo ta wuce ta Kaduna ta tafi Abuja. Ballantana wanda aka yi ƙaryan cewan za a yi daga Kano ya tafi Katsina, daga Kano ya tafi Daura. Duk wannan ina ga sun faɗa ne saboda ka ji ka ji daɗi ka bar su akan mukamansu, amma babu abin da suka yi akai, kuma babu abin da suke yi. Mun gode ma Allah Subhanahu Wata'ala da ka zo ka dawo mana da darajar noma, domin noma shine abin da muka sani a arewa kuma shi muke yi. To amma fa yau ana cikin matsala. Noman nan ba zai yiwu ba, shugaba Muhammadu Buhari, saboda rashin tsaro. 'Yan bindiga suna cin karensu ba babbaka a Katsina, suna ci a Zamfara, suna ci a ɓangarorin Sokoto, Kaduna da sauran wurare. A maganan da ake yi ɗazu, an tashi an waye gari da fargaban 'yan bindiga za su shiga Jabiri da take Funtuwa wacce ka sani. To kuma yau in an ce maka 'yan bindiga sun shiga Jabiri, to abin da ya rage shine su gangara Giwa su shiga Zaria, wanda da zaran haka ya faru babu arewa. Borno da sauran wurare muga abubuwan da suke faruwa, kashe-kashe ne kullum, kuma mutane ake kashewa, ba kiyashi ba, ba dabbobinsu ba. To idan har Allah ya sa ba a ɗauki matakin da ya kamata ba, a ce a wannan daminan da muke ciki ta shekarar 2020, mutanenmu a karkara, shugaba Buhari, ba su samu daman yin noma ba saboda 'yan bindigan nan sun hana noma. A jihar Zamfara yanzu maganan da ake, ɗan bindiga ne yake yanka kuɗin da za ka biya kafin ka tafi gona. To idan mutumin arewa bai noma ba, wallahi billahi, shugaba Muhammadu Buhari, muna cikin matsala. Kuma kai ɗin nan ina da bidiyon ka da muke tare da kai, kake cewa idan ciki bai ci ba za a sami matsala, wanda ka nuna cewa Allah ya bamu damina mai albarka. To damina mai albarkan ta samu, 'yan bindiga sun hana yi noma. Idan ba a yi noma a arewa ba, to masifan da talakan arewa zai shiga, to Allah kaɗai san irinta.
Akan maganan hanyoyi da abubuwan ci gaba, Shugaba Buhari ba a yi ba a Arewa. Kuma in ka bar wannan rashin tsaron ya ci gaba har ya kai ga matakin cewa ba a yi noma ba, to magana na tsakani da Allah, Arewa mun shiga halin ha'ula'i. Yanzu maganar da ake yi kawai shi ne ba Arewa ka taimake mu kamar da Allah ya taimake ka, mu ba muka tsaya muka zaɓe ka kuma ka taimake ka, ka taimake mu ka ceci arewacin Najeriya a cikin halin da take ciki. Ba za mu daina son ka ba, ba kuma za mu yi maka rashin mutunci ba, ba kuma za mu faɗi maganganun da za su ɓata maka rai ba, amma za mu gaya maka gaskiya. Kawai ka tashi ka ceci arewacin Najeriya.
Da Annabi, wannan wani irin iskanci ne? Wannan wani irin iskanci ne? Da wanne mutane za su ji? Ka haifi ɗa, ka tura shi islamiyya, an mishi fyaɗe yan shekara 3, 6.
Za ta iya kai shida ko biyar.
Ubanka ne shida.
Biyar ko shida?
Yes, sir.
Ina jin ka, sai me ya faru?
To, da muka je gidan, sai ba kowa a gidan. Sai na shigar da ita wani ɗakin abokina. Sai na kwantar da ita. Sai na yi amfani da ita.
Eh, ba a ce komai ba, if not for recently da aka yi sentencing yaro ɗaya to death by hanging a Kaduna. Har yanzu ba mu ji mutum ɗaya ba. Tun maza na shiru har su Muntari Gashash jiya sun fito sun yi raye wannan peaceful demonstration a Kano akan fyaɗe.
To, gashi nan dai jama'a ne suke zanga-zanga saboda harkar rape da ake yi a ƙasar nan ta yi yawa. Ga su nan suna cewa ba su yadda ba, duka an fito. Ya kamata jama'a a koyi darasi, masu yin halin rape su daina. An ce duk gida da unguwa, idan an ga aka tabbatar da mutum sana'ar yin raping, yana yi wa yara fyaɗe, za a je a yi datsa kansa a kashe shi.
To, kashe-kashen mu da ake yi fa, kashe-kashe da ake yi fa. Ina zaune ran nan, somebody called me from one of the villages na Katsina State. Muna magana yana kuka. Na ce, "Me ke faruwa haka?" Ya ce tun 4 o'clock bandits suka shiga, bara mutane suka shiga musu ƙauye wurin yan karadin nan. Yaya lafiya? Ya ce yanzu haka yana asibiti. Na ce, "Me ke faruwa?" Ya ce man ya buɗe baki a misaltuwa. Na ce, "Menene? Gaya min." By the time da ya gama mun magana, waya ta faɗuwa ta daga hannuna because I could not understand what he said to me was very clear. Ki kayan abinci sun fito da samari, sun kashe na kashewa, sun harbi na harba, shigo ni har gidana, sun babban kama wurare wuta, sun yi mai sun yi. Ya ce sannan bayan sun gama, hajiya, maimakon su fita quietly, a gabana suka kwantar da yakki. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na ce, "Ban gane ba." Ya ce suka ma uwarta fyaɗe, sannan takwararki da take shekara 8, ba ta yi 10 ba, ya ce suka mata fyaɗe a idona.
To, ga ka nan a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Laifin me kai aka kawo ka nan? Kamar wacce ce ka taɓa yi mata? Ka ba mu labarin waɗansu.
Akwai wata dattijuwa ma da na je na samu ne amfani da ita.
Na rantse maka da Allah da Annabi, idan ba na yi condemning wannan wayar ba, shegiya nake. Dan da na sake ta ta faɗi kan tile, ratsa ratsa ta yi. I could not understand, I could not understand. Sannan wai an zauna security meeting, governors sun har suna da baki suna musu da mutane waɗanda constituency ɗinsu ne, reps da suke representing those villages, suna musu da su cewa wai a'a, ba haka ba ne ba, a'a, haka ne, a'a, ba haka ba ne ba. Wai wannan, a'a, shi wannan SSG ɗin Katsina, a'a, shi wannan wane ne shi, yana musu wai a ƙarya ne, har da propaganda. Propaganda, Allah ya sa ai ma 'ya'yanku. In an ma 'ya'yanku shine za ku gane. In an ma 'ya'yanku shine za ku gane. In an musu shine za ku gane. Na yi tsammani abin ya lafa. 3 days ago an shiga Gatawa. Gatawa is under Sabon Birnin Local Government. We share a border with them, Zamfara, Kebbi, Katsina, we also share a border with them. Mu ake harassing, mu ake harassing. Mu abin namu, mu na Zamfara yayi sauƙi, ya koma ta can, ya koma ta can. As of 3 days ago, gwamnan da kuka ana counting gawawwaki. To, me military din mu suke yi? Suna zaune suna saiwa 'yan matan su Range Rovers. Ba mu ce you shouldn't pamper your women ba. No, pamper them if you have, but not at the expense of our lives, not at the expense of our lives. EFCC suna zama suna cewa suna recovering kuɗi. Kun taɓa ganin me aka yi da kuɗin? Ba kwa tambayar questions ne? Mutane ba su iya buɗe baki su tambayi questions ba? What are they doing with the money? Can they account for the money? Yet they are taking loans. They are taking loans on our head. The future of our children and our grandchildren is on the line. Now today, this morning, about 300 people died in Maiduguri. Maiduguri ba Najeriya ba ne? Maiduguri ba Najeriya ba ne? The other time ana ta zage-zage, an ce ai shugaban ƙasan Chad ya zo, ai daga farko he refused to cooperate with Nigerian government. Who would want to cooperate?
Sai daga baya da aka taba so wannan military camp din shi sannan ya shigo. But at least he proved he's a man. He proved that he's a man, and he was with his soldiers at the front line. That is the difference in Nigeria. Wallahi tallahi ku tashi ku buɗe idonku. Wallahi ku tashi ku buɗe idonku. Na rantse muku da Allah da Annabi, wanda ya kasa ansa ni ko ya ce min wai mu raga musu, da kai da ragowar kun ci gutsu uwa ku tukunna. Ku sa in daddanna muku a sharɗin da ban iya yi ba ma. Duk shegen da ya ce an ki raga musu, mu raga mana suka yi? Raga mana suka yi? Wa ya raga mana? Ba wanda ya raga mana, babu uban da ya raga wa talaka a Najeriya. Sai 'ya'yansu. To su gama matansu da suke cewa wai in they are so traumatized, 'ya'yansu ana zagin leaders ɗinsu. Duk ɗan iskan da ya zo ɗauki Ƙur'ani ya rantse ya ce zai yi aiki, bai yi aiki ba, sannan ya zo ya shiga siyasa. Ai dama siyasa fallasa ta gada. Duk wanda ya sa ya shiga siyasa ai fallasa ne dama. Da kai kana cikin uwarka ma abin da kai in ka shiga siyasa, wallahi tallahi sai ya fito, wallahi wallahi sai ya fito. Abin da kai da baka yi ba duka sai an fara. Don haka duk shagiyar da ba ta samu mijin ta fallasa, to ta bar enjoying convoy da siren, ta bar enjoying wannan privileges din da ake ba su na iska na wofi da suke enjoying su da 'ya'yansu, da shiga private jet, ta zama like any other person. Sai an zagi mijinta sai ta buɗe baki ta yi magana, saboda bai da hakkin kowa akan shi. Amma muddin ka shiga siyasa, to kai ma ka san ka ɗauko ma kanka fallasa, ka ɗauko ma kanka tona asiri, ka ɗauko ma kanka masifa, saboda kome sai an faɗa. Koya kake da gaskiya sai an yi. Kuma mutane su dinga tuna hakkin mulki. Hakkin mulki ba wasa bane. Kuna kiran kanku musulmi, especially ku da kuke kiran kanku musulmi. Ni ban san gwamnatin nan fa mai taima arewa ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba abin da gwamnatin nan ta ma arewa. Abu ɗaya ta ma arewa shine Yarbawa ne suke controlling ƙasar nan. Sannan yanzu next election ya fito, ran nan ina gaya ma wani cewa wallahi Tinubu zan yi, sai ce min yayi wai me yasa zan yi Bayarabe? To yanzu ba Bayaraben ba ne yake ruling ƙasar? Yana kwato calling shots ne? Ai baya yi magana, Allah ce a yi ta. Me aka kawo arewa? Ku kalli kudu yadda suke celebrating din shi. Ku kalli kudu yadda suke celebrating din shi. Ku kalli me yake musu, bauta musu yake yi. Amma mu da muka tsaya muka zaɓe shi cikin rana, mu yake bari ana kashewa. Matan su fito su ce eh ana zagi, an zagi mazajen ku. Wa'annan matan nasu suke ƙara ja musu zagi. Da zamanin bayi ne, matan shugabanninmu da sun ce mu ɗaga musu cinya in za su yi tusa. Haka za su ce mana, ku ɗaga min cinya zan yi tusa, saboda tsabar bauta. To an zagi mazajen ku, an zagi. Ina nan cikin Abuja, suna na Sadiya Ahmed Marshall. Wata yar gutsun uwa ta turo sa su kama ni, ko kuma an ce dama an yi bugging, ayi bugging layi na. An ce ana monitoring, me ake ce mishi, social media and abubuwan da ake cewa za a fara kama mutane. Wanda bai sa aka kama ni ba, ni number one, uban shi ya ci durin uwa shi, yan iska shegu.
Duk wanda ya zalunci, wallahi tallahi ba zai tsira ba. Kada ka taba tsammanin cewa ka yi zalunci don kana da mulki ko kana da kuɗi ka tsira kenan. Wai haramta zalunci? Allah. Allah ya haramta zalunci. Ba yadda za a yi a fi ƙarfin Allah. Abinda kake gani ka yi zalunci ɗin nan, akwai ran da Allah zai kama ka, ko duniya ko lahira. Ka tabbatar da cewa zalunci ba ya tafiya banza. In tsakaninka da Allah ne, ka roki Allah sai ya gafarta maka.
Idan da gaske ana yin wannan abun, an sa ni in sa takunkumi ne saboda kar in mutu, to me yasa ake kashe yan uwana ba a yi komai ba? Idan da gaske ne an rufe mana masallatai don kar mu mutu ne, to ya ake kashe mu aka yi shiru? Idan da gaske ne an rufe mana kasuwanni, an karya mana tattalin arziki don kar mu mutu ne, to don me ake kashe mu ba mu komai ba? Ina karantawa a wata jarida, sai aka ce mun wai wani gwamna daga cikin gwamnonin da jiharsa 'yan ta'adda suke yawo da makamai, wai ya haramta almajiranci. Almajiranci ce matsalarka? Ana kashe mutane a jiharka, shine wai kai akan almajirai zaka huce? Ka duba corona ɗin nan, duk an ƙara maganar akan almajirai saboda ba su da gata, an ɗauka masu suka kawo ciwon ƙasar nan. Almajiri ya kawo corona a Najeriya? Dan me za a matsa masa? Dan bai da gata. Dan me za a matsa masa? Dan shi dan arewa ne. Dan me za a matsa masa? Domin shi bahaushe ne. Dan me za a matsa masa? Domin an rena mu. Wallahi azim ba za mu yi shiru ba, wallahi ba za mu yi shiru ba. Idan ka rufe masallaci, muna da hanyoyin yin magana. Za mu shiga intanet mu faɗa wa duniya.
Ba za mu iya yin shiru a yanayin da muke ciki, ana kashe mu kaman kiyashi, ba wanda zai yi magana. A nan wajen na taɓa faɗa, na ce wallahi kajin gonarsu ba ka saka musu irin wannan kisan ba. Ba gonar ɗan Najeriya da za ka je ka kashe kaji 200 haka kawai in ba kawo maka zabaniyawan Najeriya sun yi maganin ka ba. Amma ana ta kashe mu, ba wanda zai yi magana. Maganin ku ne ma kuma, ai ku ne da matsala. Ranar zaɓe duk ku haukace, ai wallahi jihadi ne, wallahi Kiristoci za su ƙwace Najeriya. To shikenan, ba su ƙwace Najeriya ba, an barta a hannun wanda zai zauna ana kashe ku. Iya abin da za a yi an kashe mu, wai sai a ce shugaban ƙasa ya yi Allah wadai. Wani irin Allah wadai? An zaɓe shi don ya yi Allah wadai ne? An zaɓe shi don ya ɗau mataki ne. Idan ba zai iya ɗaukan mataki ba, comot,